Tsohon jarumin masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood Adam A. Zango ya bayyana cewa mutane huɗu suka musulunta sanadiyyar fim ɗinsa na Ahlul Kitabi. Zango ya bayyana cewa tun da aka kafa masana'antar Kannywood ba wani jarumi da ya yi fina-finan faɗakarwa tare da kira zuwa ga Musulunci kamar shi. Jarumin ya bayyana cewa duk da wannan ƙoƙarin da ya yi ba wani malamin da ya kira shi ya ba shi lambar yabo ko da na katako ne, sai dai zagi da hantara. Ya ce, mutane huɗu suka musulunta sanadiyyar fim ɗina na Ahlul Kitabi, kazalika tun da aka ƙirƙiro Kannywood babu wani jarumin da ya yi fina-finan faɗakarwa tare da kira a kan addinin Musulunci kamar ni Adam A. Zango. Amma duk da wannan ƙoƙarin da muke yi, babu wani malamin addinin da ya kira mu ya ba mu lambar yabo ko da na katako ne. Sai zagi da neman kuskure da ƙoƙarin da muke yi. Adam A. Zango ya yi wannan jawabi ne yayin da ake hira da shi na musamman domin mayar da martani ga labarin da ke yawo a yanar gizo cewa Adam A. Zango ya yi ɗamarar lalata yaran mutane.